Kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin, wato From the Cities, a Hausance muna iya cewa wato daga cikin gari. A yau mun shigo cikin gari ne kuma za mu je mu ji ra'ayin mutane dangane da wani batu da yake ta yawo a social media, wanda kusan kowa za mu iya cewa ya ga bidiyo wanda aka nuna da pasto yana ba ma wasu da suke da hijabai, musulmai kenan, kyaututtuka, wanda ya kawo cece kuce a bangarori daban-daban. Kasancewa wannan batu yana ta yawo a tsakanin mutane, wasu suna ganin ya dace, wasu suna ganin bai dace ba. Wannan tashar ta Boza TV ta ga ya kamata ta shiga cikin gari domin ta ji daga bakin al'umma shin yaya abin yake. Ku biyo mu domin ku ji ta bakin al'umma kuma ta yaya suka ɗauka wannan al'amari. Sunana Khadija Sa'ad, ku biyo mu.
Sunana Reverend Dr. David Hajj Kajon. Ni malami ne a nan jami'a na Kaduna State University. Da farko, addinin Krista ba ta yarda da cewa za ka ba da kyauta domin ka rinjaye mutum ya tuba, ya karɓi Isa Almasihu. Domin kai haka ba shi da tushe, domin ko Bible bai koya haka ba. Mutum yakan tuba bisa ga son ra'ayinsa ne, in ba tare da an yi mashi wani, ba tare da an bashi wani abu ba. Wannan bidiyo da yake ta yawo, wanda shi pastor yana ba da kyautai ga waɗanda suka amfana daga wannan, bai yi magana cewa yana ba su da cewa yana so ya rinjaye su ba. Amma a ganina yana ba su domin abin da Bible ta koya mana cewa wajibinka ne ka ba da kyauta ga wanda yake da buƙata, ba lallai da tara cewa sai ya amince da addininka ba. Kamar misali, ai ba zan iya lissafta mutanen da suka amfana da kyautar da nake ba su. Kristan suna yi, ina ba su, waɗanda ba su da addini ma gaba ɗaya ina musu kyauta. Sannan kuma musulmai ina musu, amma ban taɓa buɗe baki na ce a'a, saboda na yi maka kyauta ka tuba ko kuma ka karɓi Isa Almasihu ba. To ina kiyasta cewa wannan bidiyo da ke yawo, wanda babu cikakken bayani da kuma furci wanda shi ya yi, hakika ba shi ne manufan wannan faston ba.
To wani jan hankali za ka yi ma al'umma dangane da yadda suke ta yayata abu a duk lokacin da ya zo ba a yi masa kyakkyawan tunani, sai a riƙa fassara abu ta mummunan manufa?
Shawara da zan bayar shine kowane abin da ka gani, muna ce da shi a turance social media. An kuma ko gwamnati tana maganar fake news wanda yake ta yaɗuwa, sai ka ga an kirkiro wani abu, an fara yayata jita-jita kan shi, ana nuna ma al'umma cewa gashi. Ni ina cewa duk wanda zai ga irin waɗannan abubuwa, ka yi hatara da karɓan kowane irin sako, sai ka tabbata saƙon nan da yake zuwa gare ka ta wurin media ɗin nan, ya kamata ka tabbatar hakika menene manufan wannan abun, menene amfaninsa ga al'umman da ake ba su. Wannan zai zama da taimako. So ba kowane abin da ka gani kawai za ka fara yarda da shi ba, domin ka iya gani wani abin da ba shi ma kwata-kwata da alaka da wani abu. Shi babban shawara wanda nake kiran duka majiyan wannan su san cewa suna da haƙƙi su yi hatara, su kuma bambance na ƙwarai da na jabu wanda ba zai yasa. Akwai makaranta wanda ni malami ne a wurin, wanda musulmai da Krista sukan hadu su karanta Quran, su karanta Bible, domin a kauda wannan jahilci da ke ta ba mu matsala a cikin al'umma. A cikin jihar Kaduna, in muna da irin waɗannan a kowane jiha, a sami inda za a karantar da mutane ba tare da cewa wani yana tilasta ka, yana rinjayen ka karɓar addinin ka, a'a, amma mu kori jahilci na abin da mun jahilta kai, zai zama da taimako ƙwarai da gaske.
No, fara yanzu. Fara.
Sunana Hajiya Aisha Gambo.
To Hajiya, menene ra'ayinki dangane da wannan batu da ke ta yawo a social media a wannan makon Na batun cewa wato kamar wani fasto yana ƙoƙari ya maida musulmai su koma kiristoci, yana ba su kyaututtuka.
To, ni a ra'ayina, idan aka yi wannan magana, sai in ce kamar ba a yi mai adalci ba, an mishi wata fassara wanda ba a da nufin menene ke zuciyar shi. Tunda a faifan da yake yawo, za dai ka ga kamar mata ne aka tara su guri guda, ya zo yake raba musu wannan shi ihsani da yake musu. To, baka da ikon da zaka yi mishi wata mummunan fassara na cewa yana so ya mai da mutane kirista ne ko kuma yana so ya bar su a cikin addinin su. Ni abin da riga na sani shine, kila a matsayin shi wanda yake da ƙarfi, ya lura yana so ya taimaka ma dan adam, kuma shi yana ganin kamar ba sai ainihin kiristoci ɗan uwan shi yake so ya taimakawa ba, shi ne yake taimakon. To, kin ga ya kamata mutane in za su yi abu su ringa ba da fahimta da ta dace. Bai kamata a ringa sakin abin da ba da mummunan fahimta wanda zai ringa kawo mutane hatsaniya ta ɓangaren addini ba. Tunda dai a yanzu dai babu da yanda za mu yi, Allah dai da ya halicce mu a nan Najeriya, ko mu kuma a Najeriya, mu da muke a jihar Kaduna, zaune muke da kiristoci da musulmai. Ba wai musulmi ba ne kaɗai ko a ce kiristoci ne kaɗai, kuma zama ne dole ne sai mun cuɗanyi juna, sai mun yi cuɗanya da juna. So akwai abin da ya kamata a ce musulmi kan ya guje shi a matsayin shi na musulmi, ya kare wa mutum addinin shi mutunci. Shi ma kiristan a matsayin shi na kiristan akwai abin da ya kamata ya yi ya kare ma addinin shi mutuncin addinin shi. Akwai kuma abin da bai kamata mutane su ringa yayata shi har ya zo ya zama husumiya tsakanin da al'umma ba. Idan a matsayin musulmi yana ganin wannan abin da shi wannan shi fasto yake bai dace ba, to ba wai surutu za a yi ba. Ku duba mabukata kuma a cikin al'ummar ku, ku tara su, ku ja ra'ayinsu, ku yi musu ihsani ɗin domin kauce ma gurin ganin irin waɗannan abubuwan su ma da zai kai su kwaɗayi da su je su. Ba magana ba ne a yi shi a aikace. To, ni a ra'ayina ke.
Sunana Alhaji Kabir Ɗanladi, Marafan Borno Gora, walin gundumar Tudun Wada Kaduna, sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, Ciroman Keke kuma jakada ne na wanzar da zaman lafiya a tsakankanin al'umma. Wannan batu dai da ake yi na maganan ba wasu mata musulmai kuɗi ko kuma taimakon su ko taimaka musu ba laifi ba ne ni a nawa ganin, saboda idan dai ba a yi shi da wata manufa ba, saboda musulmi zai iya taimakon mabiya addinin Kirista, mabiya addinin Kirista zai iya taimakon musulmi, saboda zaman tare Allah ya riga ya haɗa mu a ƙasar nan, muna aiki tare, muna yin wasu abubuwa tare, kasuwanni, makarantu, duka tare muke shiga muke harkoki. To amma idan har aka yi shi da wata manufa na a canzawa wani addininsa, to wannan abu ne wanda ba wanda zai yarda da shi. Kuma waɗanda suke yin wannan abun ya kamata a tabbata cewa ba sun yi shi da wata manufa ba ne domin su juya wa mutane ra'ayinsu ko kuma su canza musu addininsu. Amma mu ba wani abu da muke so mu gani a ƙasar nan da ya wuce zaman lafiya. Shi yasa a matsayinmu na jakadu na wanzar da zaman lafiya muke ƙoƙarin mu ga cewa mun bi hanyoyin da duk wani abu da zai kawo mana zaman lafiya mu bi shi tsakaninmu da mabiya addinin Kirista domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Amma kada mutane su kalli wannan abin da aka yi kamar wani hanya ko wata hanya wacce za a dulmuyar da mutane ko kuma a ja musu ra'ayi ta ba su kuɗi ko ta taimaka musu domin a rinjaye su su koma wani addini. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, duk waɗanda suke tunanin wannan abu an yi shi ne da wata manufa, to su yi ƙoƙari su yi bincike kafin a ce za a yi yaɗa jita-jita ko kuma wani abu makamancin haka. Da fatan Ubangiji Allah zai ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu da jihar mu ta Kaduna, kuma Allah ya sa duk wani abu da za a yi a ƙasar mu ya zama cewa an yi shi ne bisa tafarki na addini wanda zai sa mutane su samu ci gaba. Na gode.
Sunana Lovett Duru. Abin da zan faɗa a kan wannan maganan da na ji wai pastor yana ba mutane kuɗi, yana ba musulmai kuɗi, ni dai na ga yayi daidai. Saboda a mutum da zai zo da yanzu ya gan dan shi yana wahala, ya doka abu ya bashi, ba so ne mutum ɗaya yana so.
Ba wai saboda religion, wai Muslim ko Christian ne ba. In a ce a yanzu ya ce ya doka ya ba Christian, bai ba Muslim ba, abun bai yi ba. Abin da shi zuciyar shi ya doka mishi shine ya sa ya ba su. Don kada mu zauna a yau din Christian da Musulmi a rude mu, a ce wai ga abin da ni a yau din ina harka na da Musulmai ne. Duk sana'a dina da Musulmai nake yin da su a nan, kuma muna zaman lafiya. In aka yi ta sallah ko ta Kirsimeti, su kawo mun, ni ma in kawo musu, kuma muna zaman lafiya. Dan Allah, yan uwana Muslim da Christian mu ɗaya ne. Kada mu sa wani ya zo yanzu ya zo ya bata mana rai. Mu yi zaman lafiya, mu so junanmu. Dan Allah, normal thing ne Christian, liman ko pastor ya baka abu ka ansa. Saboda ni ina gani yanzu muna wani group ne yanzu na ansa kuɗi, ba wurin ɓangare wurin Hausawa ba, ta wurin Christian. Ga matan Hausawan ma suna zuwa a wurin, suna zuwa suna ansan kuɗin. Dan Allah a yi zaman lafiya. Ni nawa shawara da zan ba ma mutane
ke. To, assalamu alaikum. Sunana Fatima Pius. To, ni dai ra'ayina gaskiya ba wani abu ba ne. Saboda ni a yanzu aka ubana, kun ji, shi yasa ni ce muku sunana Fatima Pius. Ni yanzu a matsayin ma ubana ma Christian ne. Uwata kuma musulma. Ko ba aka ba? Addini na ma ni ya ce min abin da bana mi in ci gaba da mi. To dan menene a yanzu ƴan uwana Christian sun ban abu in ƙi ansa? Ba zai taɓa yiwuwa. Ko ni in kai musu su ƙi ansa, zai yiwu?
Yanzu kina nufin ke musulma ce Na'am.
kenan? Ni musulma ce.
To kina ganin cewa wato ba wani abu ba ne dan wanda ba musulmi ba ya ba musulmi kyauta ya
karɓa? Gaskiya ba wani abu ba ne. Din saboda kaman in yanzu zan iya cewa kaman wani jahilci ne, ko mutane 'yan siyasa ne ko suke so su haɗa mu da Christian and Muslim. Ni dai gaskiya ni dai ba za a haɗa ni ba da kowa gaskiya. Ina kuma jawo hankalin mutane gaskiya mu duba, mun ɗan yi dai karatun nan daidai gwargwado, kar a sa mu mu zama karatunmu ya zama na banza. To gaskiya yanda aka raba mu cewa wai musulmai suna can, Christian suna can, gaskiya bai yi ba. Har ga Allah, din cakuɗuwan ma ba ta da amfani. Yanzu a misali, akwai ranar da aka haɗa Christmas da sallah, lokacin ba mu kai aka ba gaskiya, amma ni gaskiya a zuciyana na bala'in jin daɗi, wallahi tallahi. Amma yanda aka raba mu yanzu nan aka
Sunana Sanusi Sirajo, tsohon sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Ok, wannan bidiyon da ke yawo wanda ake nuna 'ya'yan musulmi ana musu kyauta daga coci-coci, daga wurin fada-fada. To ni a wurina wannan abun ba wani sabon abu ba ne. Abu ne wanda dama ana yin shi kuma an daɗe ana yin sa. Mafiya yawan mutane suna tunanin cewa dukkan Hausawa musulmi ne. Wannan ba daidai ba ne. Akwai maguzawa. Maguzawa kuma sun daɗe suna bin addinin Christianity. Kuma su Christian kullum aikinsu a cikin sirri suke tafiyar da kayayyakinsu. Kuma suna ta ƙoƙarin su jawo maguzawan nan kusa da su don su jawo da su, suna musu irin addininsu. Kuma abin da ni na tsaya ne nazari ga wannan video clip din na farko shine, ni dai ban ga inda aka zo aka ce wannan ya ansa cewa shi musulmi ne yau ya koma Christian ba. Babu shi a cikin bidiyon gaba ɗayansa. Sannan kuma babu wanda ya zo yana karɓan kayan nan, kyautan nan, yana cewa ko na gode ma Yesu ko na yi wani abu wanda zai nuna alamin cewa ya bar addininsa. A'a, kawai an ga cewa fada yana ba da kaya, ana karɓa, ana cewa mun gode. Shine kawai aka riƙa yayata shi. Kuma mu tsakanin ma musulunci akwai kyauta wanda ake yi, an yadda musulmi ya ba Kirista kyauta, Kirista ma ya ba musulmi kyauta. Amma idan muna da wani ƙalubale ko kuma muna da wasu abubuwa wanda suke na damuwa ne, to mu ne ya kamata mu koma mu duba mu gani shin ya muke da'awar mu. Mun zauna cikin gari ne kawai a bariki, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, shine kawai muka sa gaba. Ba mu damu da me yake faruwa a cikin ƙauyukanmu ba, a cikin dazuka wanda ana buƙatar a je a ilmantar da mutane. Su Kiristas da suke da'awarsu da musamman maguzawan Kano, Kebbi, Katsina da yanayin da wani ɓangare na jihar Kaduna nan da Sokoto, su sun daɗe suna irin wannan abu, sun daɗe suna wannan abu, kuma za su je su zauna da mutanen nan a ƙauye, su sha ruwansu mai datti, su yi mu'amala da su mai kyau ba tare da nuna ƙyamarsu ba. Amma kai nan kana zaune, in an ɗauko nama ma, za ka ga mutum ma an ɗauko nama an ba shi, ya ce, "Wa ya yanka? Wa ya gaya maka? Ina ka samu wannan karatun? Wa ya ce maka wannan?" Ko kuma mutum ya, ni na ga wani ma da pure water ma in ya ga alama na Kirista ne bai sha.
Sai ji shi ba zai sha ba, yana kyamar su. To kana kyamar mutum, yaushe zaka iya ma yin harkar mai ma da'awa ka jawo shi kuma ya karɓa addinin ka? Wannan wani abu ne wanda gaskiya dole da mun canza salon mu da mu'amalar mu yadda al'amuran masu tafi daidai. Sannan kuma kamar mu yanzu tsarin da aka ɗauko a Kaduna ke yi, wanda aka buɗe makaranta ta musamman, akwai ana certificate, ana diploma, musamman ta ɓangaren samun fahimtar addini. Za ka ga ga musulmi, ga pasto, ga shehi, ga Ustaz, ana zaune a makaranta ana duba ilimin da alaƙa tsakanin musulmi da Kristan, dangantakar da ke tsakani ya take, yaya addinan suke magana, domin mafi yawa ayyukanmu ba abin da littafan suke faɗa ba ne muke yi. Shi sa su ita kuma wannan makaranta su taɗin sai aka buɗe ta, ana ilmantar da mu akan mu'amala, yaya mu'amalar musulmi take, ya kuma na Kirista yake, ina ne muka haɗu, ina muka rabu, ina ya za mu fahimce ka, ka fahimci dalili na na kasancewa na musulmi, in fahimci dalilin ka na yin kiristanti, in girmama ka, ka girmama ni, mu ci gaba da mu'amala. Inda muka haɗu mu yi, inda muka sha bamban, riƙe fahimtar ka, riƙe nawa, mu ci gaba da mu'amalar mu don mu samu zaman lafiya kuma da ci gaba. Wannan shine ita wannan center ɗin kuma ana kiran da turanci Center for the Study of Muslim Christian Relations, Kaduna Center for the Study of Muslim Christian Relations, wanda Archbishop Idowu Fearon yake yi, yake ɗaukar nauyinta, kuma sauran waɗanda suke tallafa mana wurin harkar koyarwa, manyan malamai kamar su Imam Sani Isa, su Sufi, da su Malam Yeshua Malam da sauransu. Muna da malamai da yawa wanda kuma sanannu ne, wanda kuma za ta ƙoƙari suka cewa an haifar da wannan fahimtar ɗin don samun ƙarin ɗaukaka da kuma samun ci gaba a tsakaninmu. Yanzu haka mun fara warwarewa waɗansu abubuwa da suka ɗaure mana kai game da rashin fahimtar da yadda ake ba mu wata fahimta. Yanzu duk sun an kau, an wuce wannan tunanin. Yanzu kawai fahimta ne muke yi sauran. Saboda haka ni ƙalubale na ga musulmi ga baki ɗaya, duk inda muke, mu sani cewa addinin musulunci addini ne na tattare da mutane. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kiristoci su kawo mai ziyara a masallacin shi, ya zaunar da su, ce masu ibada shi, ai bai nuna musu kyama ba. Sannan kuma idan wani bawan Allah zai rinka zuwa yana fitsari a gindin masallacin Annabi, Annabi ce kar a taɓa shi. Daga baya wannan bawan Allah ya musulunta. Ai duk mu'amala ce masu kyau wanda ya kamata a ce mu koya. Sannan kuma mu daure mu riƙa shigar da da'awa cikin ƙauyuka, musamman wurin maguzawa, wanda mu mun kyamace su, mu nuna kamar ma ba mutanen mu ba ne. Mu zauna da su, mu yi mu'amala da su, mu gaya musu musulunci, inda suna da fahimtarsa da ra'ayinsa sai su karɓa, in kuma ba su da shi, babu matsi a cikin addini, sai dai insha Allah.
To madam, za mu so mu ji sunanki.
My name is Madam Beatrice.
To Madam Beatrice, a kwanan nan akwai bidiyo da yake ta yawo wanda kina ɗaya daga cikin wanda suka nuna fushinsu dangane da yanda al'umma suka ɗauki wannan abu. Yaya kike ganin wannan lamari, me zai iya jawowa cikin al'umma?
Wallahi zai iya ja fada. Kuma ba na jin daɗi lokaci wanda na ji na gan shi a social media. Kuma na gaya musu kar su ja Christian da Muslim tare su dinga yin fada. Saboda akwai wani lokaci wanda Muslim suna taimako both Christian and Muslim tare. An maida mu Muslim ba a maida mu Muslim ba. Kuma Christian ya zo ina yin taimako, yaya ne Christian zai zo yi maida Muslim a Christian? Ko suna so ba su so su dinga ansa abu a wajen Christian ne? To su ji a bakinsu. Saboda ni ma na cikin ƙungiya wadda ana taro, ana yin, ana sa social media din cewa wa ana so Christian yana so yi maida Muslim a Christian. Kuma ba ma so mu maida kowa a Muslim ba. Mu dai taimako ne mun fito muna yi ma mutane. Ko ciwo da na ji.
To yanzu wani jan hankali zaki ma sauran mutane?
To ina so in gaya musu cewa su daina irin wannan maganganu, zai iya ja fada, zai iya ja tashi hankali, kuma ba za su san abu da yana faru ba, sai su dinga kashe mutane a gari batun wannan magana wanda yana yawo a social media. Shi ne na gaya musu, na ce ba an ce Buhari ya yi aure ba, kuma social media ya doke shi cewa Buhari bai yi aure ba. To yanzu yaya ne za mu yi a kan wannan? A daina yin Karya a kai social media, kar ya ja hankali mutane su dinga fada. Lokaci wanda ana ce idan kin yi rashin lafiya, in kina so magani, to a wajen church namu an taimake mutane sosai, an ba su allura, an ba su magani, an ba su abinci, an ba su kuɗi, kuma ba wanda mu mai da su a Muslim ba. Muna nan mu taimake juna ne. Ke Muslim, in ka bani kuɗi zan ansa. Kuma in ka ba Christian kuɗi, Muslim ya ba Christian kuɗi zai ansa. In Christian ya ba Muslim kuɗi kuma zai ansa. Kuma ba za mu mai da juna a abu wanda baya yi, addini wanda baya yi ba. Saboda ba wanda zai iya mai da ni a Muslim saboda ba addini na ba. Saboda na je na ansa kuɗi a can, dole in yi Muslim, ba zan iya ba saboda ban san inda an fara ba. Shine muna so mu gaya ma mutane su kiyaye irin wannan abu, saboda muna taimako juna ne. Half of Muslim, they are my friends. And kuma ba zan ce saboda they are my friends a mai da ni a Muslim ba, kuma ba zan mai da su a Christian ba. Mu kiyaye irin wannan, kar mu ja fada.
Wannan al'amari mu dai a ganin mu, ba ma a ganina ba, a ganin mu gabaki ɗaya wannan ba matsala ba ne. Dan Kirista ya zo ya ba musulmi sadaka ko wani taimako ba haram ba ne. Ya halatta ya ansa, tunda shi ya kira shi ya bashi, da ya ce shiga a cikin addini na nashi, ai ba jawo shi zai ce shiga ba, sai ya yi ra'ayin kanshi zai shiga. In bai ra'ayi ba, ba a yi wa mutum ƙarfi.
To yanzu idan wani fasto ya kira ki ya baki kyauta, za ki karɓa?
Tun yaushe, a guje zan zo in karɓa. Akwai wata unguwa mana ana ce mata Barnawa. Lokacin azumi yan uwa musulmi ma suna zuwa suna ansa, muna haɗuwa da yan uwa Kirista, muna haɗuwa, yana bayarwa.
Na'am. To yanzu wani jan hankali zaki yi ga mutane dangane da yadda suke ta yayata wannan abun a matsayin wani abu na daban?
Gaskiya abin da zan gaya ma yan uwa musulmi gabaki ɗaya, balle musamman matasan nan namu masu kunnen ƙashi da muke fama da su ba sa ji. Kada wani ta da hankalin shi ya ce shi zai bai yarda da wannan ba, ko ce zai ɗau wani mataki, ko zai ɗauki menene, ko da iyayen shi ne suke zuwa suke karɓan wannan abun, bai dace je ce zai ɗauki mataki a hannun shi ba. In ya ga dama iyayen shi yana iya musu magana, su ma iyayen za su iya ce musu ba matsala, da ka gama mun zo mun karɓa, ra'ayi ne ya sa muka zo mun karɓa, ba dole a kai mana ba.
Aka ce Kiristan ba zai taimaka wa musulmi ba. To ta yaya za a yi Kiristan bai taimaka wa musulmi ba, kuma sa'an nan mu ma muka samu dole mu taimaka musu, kuma su ma dole su taimaka mana? Ni yanzu ma ya bani kuɗin ina so. Wato ni ya kan magana na kenan. Ina so. Mu gani in ba za su mutu ba. Aha, ai ƙarya ne wallahi, duk abin da za ka yi a ce wai ka rinjayi wani. Ban taɓa jin haka ba.
Akwai.